Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. New version kashi na 10. Masu sauraro, ga mai neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a lambar mu ta WhatsApp a 08037433613. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, amma kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Comment da liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarurrukan mu akan lokaci. Sai ku biyo mu. Wannan jarabar ta yi masa yawa, akan Mina yake aikata komai kuma yake rasa komai. Aje Ƙur'anin yayi, yayi sujjada cikin raunin murya ya ce, "Allah, na kasa aikata daidai a kanta. Na so ta tun tana cikin jinin haihuwa, na rasa ta a lokacin da nake tsananin buƙatar ta. Na kasa samun madadinta. Allah, na rasa soyayyarta a daidai lokacin da nake ganin ta zama mallakina. Tana min kallon azzalumi a duniyarta. Idan na kasance hakan, Allah ka ɗauki rayuwata, baiwarka Amina ta huta, ni ma na huta, kowa ma ya huta." Ita kan Mina ranar kwana ta cike da mafarkin Hisham da ke nuna mata duk inda yake rayuwa. Baya cikin aminci, da wannan bacci ya ƙaurace mata. Ita ma ta tashi ta ɗaura alwala tana sallah tana kuka tana faɗa wa Allah ya shigo rayuwarta, ya ba ta mafita duk halin da Hisham yake ciki, ya zama sauƙaƙƙa ga rayuwarsa, ya sa ya kasance cikin aminci. Bata koma ta kwanta ba har asuba ta yi sallah ta zauna tana azkar, ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Bata ɗago kai ba domin ƙamshin turarensa kawai ya alamta mata waye. Ci gaba da takowa, ita kuma ta ci gaba da lazuminta. Ya tsuguna gabanta ya zuba mata idanu, bata ɗago ba, ba kuma ta nuna alamun ta san da zaman shi ba. Hakan ne ya sa shi kama hannunta. Ta janye da sauri, ya yi murmushi mai ɗauke da ajiyar zuciya ya ce, "Ki shirya, an jima za mu je gida." Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ya yi murmushi mai cike da gazawa ya miƙe ya ce, "Zuwa 10, don Allah karki disappointing ɗina." Bata ba shi amsa ba, amma ta ji daɗi sosai. Ai kuwa tun 6 na safe ta shirya tana kallon agogon lokaci to lokaci tana mamakin yadda lokaci ya ƙi gudu. Karfe 8 aka gabatar mata da break, da ƙyar ta sha tea ta ci dankali. Jamal yana kallonta yadda ta sake take walwala, wato kamfin ɗinta da yi a wannan gurin shine damuwarta. Murmushi ya fita da Nu'ayya da aka yi wa wanka aka ci wa uwar kwalliya a hannunsa. Ya shiga motar, ita ma ta shiga. Yana ma Nu'ayyam wasa, rabin hankalinsa na kanta, ita kuma hankalinta na kan titi. Ashe tafiyar ba wasa ba ce. Har suka isa airport babu wanda ya tanka wani a cikinsu, suka shiga jirgi. Sai yanzu ta gane ashe a Port Harcourt suke. Riƙe hannunta ya kira sunanta, ta zame hannunta tare da janyewa daga gare shi. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Duk ba wannan ba Mina, idan mun je gida duk abin da suka faɗa miki amsa kawai don Allah." Wani mugun kallo ta yi masa, ya kawar da kai, bai jura kallon raini a gurinta ko kaɗan. Suna sauka, Jalal ne ya zo ya tare su, ya ja su a mota har family house nasu. Lokacin da suka isa, gida cike yake da mutane, musamman babban falon da ta fahimci kamar wani muhimmin taro aka haɗa. Idanunta ne ya sauka bisa Hisham da shi ma idanunsa ke kanta. Sosai ta kalli rama a jikinsa. Ƙasa ya da kansa ta taka gare shi ta zauna a kusa da shi, ta kamo hannunsa, ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi ja ya sauke su kan Nu'ayyam da take ɗora masa shi a jikinsa. Ta buɗe baki za ta yi magana kawai sai ta fashe da kuka ta faɗa jikinsa. Zuciyarsa bugawa take yi da ƙarfi fiye da bugunta na ko da yaushe. Nan da nan zufa ya fara keto masa. Ta ɗago ganin yadda ya lumshe idanunsa ta ce, "Hisham, na rantse da Allah kai ne rayuwata. Kai nake son zama da kai, me yake faruwa ne? Ni kaina ya kulle. Ina ka shiga? Me yasa ka bar ni a hannunsa? Me yake nufi da sace ni ya ɓoye ni tsayin watanni 7?" Cijan lips ɗinsa ya janye jikinsa ya buɗe baki zai yi magana, Jamal ya ce, "Mina, ki tashi a nan ki dawo cikin mata 'yan uwanki." Bata ko kalle shi ba ta sake kai hannunta ga Hisham ta ce, "Natural, amma baka da lafiya ko?" Abba ne ya ga bisa dukkan alamu Mina bata san komai da ke faruwa ba ya ce, "Aminatu, zo nan." Kallon Abba ta ya kalli Hisham ya jinjina mata kai. Ta kuwa tashi babu gardama ta nufi inda Abba ya nuna mata. Jamal sai huci yake. Ya fige hannunta ya zaunar da ita a gurin da ya nuna mata ɗazun. Bata tashi ba Daɗi ya ce, "Aminatu, ya jikin naki? Ashe haka abu ya faru. Kai masha Allah, mun auna arziki. Tunda Ubangiji ya yi ikonsa, kai ce Hisham, ka bani mamaki, ban taɓa zaton a irin tarbiyyar da na baka za ka aikata wannan zunubin ba. Kai ce Hisham, yanzu dai ga ka ga Amina.
Ga kuma ɗan da ka nemi salwantarwa. Allah ya nufe shi da kaucewa ya zo duniya, gashi nan a kwance a jikinka. Mammace ta zuba wa Hisham idanu da ya ƙasa da kansa bai ɗago ba, hawayensa na ɗiga bisa fuskar Nu'ayyam. Ya yi ajiyar zuciya, har yanzu ba ta yarda da abin da aka ce ɗan nata ya aikata ba, amma ba ta da shaidar da za ta kare shi tunda ya kasa kare kansa. Numfasawa ta ta miƙe ta karɓi Nu'ayyam ta ce, kamar kumba kamar katanta, angona ga kanan baka bar ubanka da komi ba, shi ne ka guje ni sai ka dawo min da haƙoranka. Dan darawa aka yi, sannan aka fara gabatar da bayanin da suke sanyi. Ashe taron saboda Mina, Sham da Jamal ne aka tara shi. Dadi ne ya ce, sai haƙuri Mina, haka Allah ya tsara. Bayan ɓacewarki ne sai maganganu suka ringa fita ta gurin Justice Bashir. Wai ashe dama mijinki Sham yana ƙungiyar asiri a gurin wata mata da har yanzu muka kasa sanin wace ce. Shi ma ya samu tabbacin ta sanar da shi ba ɓata kika yi ba. Mijinki ne ya sadaukarwa da ƙungiya jininki da na ɗan da ke cikinki. Shi ne ya turo direba aka ɗauke ki aka kai ki can da nufin zuƙe jininki da na ɗan cikinki. So tun lokacin da hakan ta faru, mahaifinki ya buƙaci takardar sakinki. Hisham ya ƙi yarda, mutane muka yi masa dole ya ba da takardar, watanni kusan 7 kenan. So daga baya ne kuma ɗan uwanki ya zo da labarin tsintarki a wani gida da aka gina a cikin daji. Kina rayuwa daga ke sai ɗanki, an zuba muku komai na buƙata. Mina, wai haka ne? Cikin tsananin mamaki da kaɗuwa da wannan labari ta ɗago ta kalli Hisham da har yanzu kansa yake ƙasa, ta kuma kallon Jamal da ya kafe ta da ido da alamar jiran cewar ta yake yi. Ɗaiɗai ta bi kowa da yake gurin da kallo. Kowa kuwa ita yake kallo banda Hisham da ke zaune a gefe ya riƙe hannun Aliyu da nasa hannun. Kanta ya kulle da wannan labarin, zuciyarta na ayyana mata lalle Jamal ya kai azzalim da yake iya shiryawa ƙarya don cikar burinsa. Tabbas ko a baya ma ba ta yarda da wannan labarin ba, kuma koma gaske ne ta rantse da Allah da ta ba da shaidar da za ta halatta wa Jamal kanta, gari ta ba da shaidar da abin da zai zama gaibu. Furucin Baffa ne ya katse mata tunanin da ta tafi ya ce, kowa ke yake jira Mina, ki sanar da mu abin da kika sani lokacin da kike cikin hayyacinki. Idanun da ta kuma ɗorawa a kan Hisham yanzu ya ɗago shi ma suka haɗa idanu ya jinjina mata kai. Ta kuwa sauke ajiyar zuciya ta ce, ba gaskiya ba ne daɗi. Kowa da ke gurin sai da ya miƙe, Jamal ma ya tashi yana shirin magana. Baffa ya ce, ita kaɗai muke son ji yanzu. Amina, faɗa mana gaskiya. Kallon Abba ta da ya ƙame a tsaye ta kwashe labarin duk abin da ta sani na gaske game da ɓatanta ta ce, kwana 8 kafin ciwon naƙuda ya kama ni, ƙawata Zi ta sanar da ni Hisham yana shirin sadaukar da ni da ɗan cikina, amma fa ni ban yarda ba, saboda na fi kowa sanin mijina abin da zai aikata da kuma wanda ba zai aikata ba. Na ɗauki hakan a matsayin wani shiri duk kuwa da zuciyata tana min kokwanto akan bawa ɗan adam na wannan zamanin yarda, amma ya zame min wajibi ne ba da yarda ga Hisham domin shi ɗin ya bani a lokacin da ban cancanci yardarsa ba. Abba ka yi haƙuri, ko Hisham shi ne zai yanka ni da hannunsa ya gasa ya ci a cikinsa, wallahi ba zai canza daga sunansa na mijina ba. Na rayu da shi a cikin kowane yanayi ya zame min farilla cikin farillan rayuwata, kuma ina son sa, ba zan taɓa canza zaɓi ba, kuma ba zan taɓa haɗa shi da waninsa ba, amma tabbas wannan shiri ne, sharri ne, ƙazafi ne, kuma ɓata suna, martaba da darajar mijina ne. Da yawuna na wanke shi, ko da kuwa yana da laifi na yafe masa, shi ma ɗan adam ne kuma ajizi ne. Murmushi Baffa tun da yake babu mutumin da ya taɓa burge shi irin Mina, tabbas ta san halacci, kuma dama ya riga ya rantse in dai ta rabu da Hisham to sai dai ta auri wani a waje ba Jamal ba. Tun farkon faruwan abin ya kasa gasgatawa, ya fi kallon abin a wani abu shiryayye. Abba ne ya fara ficewa daga ɗakin sai Jamal sannan Gwaggo. Hajiya Ikilima ta isa ga Hisham tana taɓa shi. Ta ga yayi bayan lu ya faɗi, ta kuwa fasa ƙara tana cewa, inna lillahi Alhaji ka gani ko? Shi yasa na ce ba zai zo wannan taron ba, matakin da zuciyarsa take ciki abin farin ciki ma zai iya sanya ta ta buga. Da Baffa aka kama shi aka sanya shi a mota inda Mina ta tashi cike da tashin hankali. Ta bi bayansu, Jamal da ke tsaye a harabar gidan ya cafke hannunta ta ƙwace ya sake riƙe ta da ƙarfi ya ce, na fi sa iko da ke yanzu, matsayi ɗaya taka a rayuwarki shine miji, kuma yanzu ba mijinki ba ne, ni ko babu aure ina da iko a kanki. Mina wallahi ba za ki bi sa ba. Ƙarfi ta sa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta ya tura ta falo ya datse ta ja dogon tsaki a ranta ta ce, mutumin nan bai san yadda na tsane shi ba, mahaukaci kawai. Ko Komawa ta ta zauna tana saƙawa da warwarewa, a haka Abba ya ishe ta ya ce ta fito su tafi. To duk da ba ta shiri da matar Abba, ya fi mata sauƙi ta zauna a gidan Abba fiye da barazanar da take fuskanta a gidan Baffa. Da wannan ta bi Abba suka tafi sallari inda gidansa yake. Matuƙa ta shiga mamakin ganin mahaifiyarta a gidan, ta tsaya ta yi dagalo tana kallonta. Adda Hadiza ta yi murmushi ta taka gare ta, ta kamo hannunta ta nufi sama da ita tana cewa, Aminatu kurata, shine kika manta da mahaifiyarki, ko da yake fushi ake yi da ni ban zo biki ba ko? Kwanciya ta yi a kafaɗar Adda tana jin wata nutsuwa na shigarta, hawaye ya kwaranyo mata ta ci. Duk wanda rayuwarsa ta shiga tsanani da kunci uwarsa yake nufa don su tattauna matsalar su samu mafita, amma ni na taso da uwata a raye, na rasa gatan da kowane ɗa yake samu. Adda, ni kaɗai kika mallaka a duniya, kin wofintar da rayuwata. Duk sanda rayuwata ta nemi uwa sai dai na nuna ƙanwar mahaifina, yanzu da babu ita ko kuma a ce ita bata yi don Allah ba, da shi kenan sai na rasa makoma. Idan tsanani ya yi tsanani uwa ake nema, idan ka shawo rana uwa ke maka inuwa, amma ni na rasa daɗin inuwar uwata saboda laifin da ba ni na aikata shi ba. Rufe mata baki ta ta rungume ta, ta share mata hawayen, ita ma hawayen take yi ta ce, Insha Allahu kin gama kukan rashi na Aminatu. Zan yi haƙuri da duk wata damuwa don ki, na gaji da bautar 'ya'yan wasu. Gara na zo na yi bautar ki, Mina ki yi haƙuri, komai lokaci ne, kuma komai mai wucewa ne. Na ji abubuwan da duk suka faru da ke, kuma insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Zama suka yi bisa kujera, ta ɗauki Nu'ayyam tana masa rawa tana cilla shi sama. Yaron yana ta ɓaɓɓaka dariya, ita kuma Mina wayar Adda ta ɗauka ta shiga ɗakin na Adda ta yi wanka ta yi sallah ta ci abinci. Sannan ta zuba nambar shan bugu kusan nawa ba a ɗaga ba. Sannan ta tashi tana zagaye ɗakin, gabanta na tsananta faɗuwa. In dai Hisham ya mutu shakka babu Jamal ne ya kashe mata shi. Kuma wallahi ko duk abin da ta mallaka zai ƙare sai ta yi shari'a da shi akan rayuwar mijinta, bangonta, uban ɗanta, mijin da ba ta da tamkar shi a duniya, mijin da za ta iya fansar da rayuwarta don rayuwarsa. Halaccinsa ya kai, ita ko da gaske ne shi ne ya shigar da ita wannan halin da ta tsinci kanta a ciki. Ta rantse da Allah ta yafe masa. Wayar Hisham ta kira har ta yi ringin ta katse ba a ɗaga ba, ta kuma kira still dai babu amsa. Ba ta da lambar mamma a kanta bare ta kira, don haka ta kwanta kawai tana tunanin halin da yake ciki. Gashi bata san wani asibiti suka kai shi ba. Maybe ma baya ƙasar ko kuma Abuja suka wuce da shi, Allah masani. Lumshe idanunta ta wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Jamal ya cutar da ita, ya raunata mata aure. Yanzu idan Hisham ya maida ta ɗakin ta ma da igiya biyu za ta rayu, Allah ya isa. Abin da ta furta kenan ta sake gyara kwanciyarta daidai lokacin da Adda ta shigo da Nu'ayyam ta kwantar mata da shi ta ce, ga ɗan kaɗafin kinan ya ƙi yarda da kowa, ƙememe ya ƙi zuwa gurin abbanki. Ajiyar zuciya ta ce, Adda, wai ko Abba ya faɗi ya jikin daɗin Haidar? Murmushi ta ce, zan tuntuɓe shi, kin san abban naki sai a hankali. Da haka ta fice, ita kuma tana fidin yaron tana ƙare masa kallo tana ƙara jawo Jamal lazimin Allah ya isa. Ƙarfi da yaji nema yake ya mayar mata da ɗanta maraya saboda son kansa da rashin imani da kuma rashin yadda da ƙaddara. Tabbas za ta nuna masa ta san kanta, za ta nuna masa ita justice ɗin kanta ce, kuma za ta tabbatar masa da yanzu ita uwa ce mai fatan ɗanta ya rayu ƙarƙashin gatanta. Duk wuya uwa ke ɗaukewa domin 'ya'yanta. Ita me yasa za ta biyo haukansa ta raba kanta da uban ɗan bayan ta sani ko babu su akwai sakayya halacci tsakaninsu? Bare ita yanzu zuciyarta Hisham take muradi, da shi take son ƙara rayuwa. Haka ta ƙarasa wannan yinin babu wata cikakkiyar walwala a gare ta, dukkan hankalinta yana ga Hisham. Da dare tana zaune a ɗakinta tana yi wa Nu'ayyam wasa. Adda ta shigo ta tsaya jikin ƙofa ta ce, Mina, kina da baƙo a falo. Ɗagowa ta da sauri ta kalli Adda ta ce, baƙo kuma? Jinjina mata kai ta, hakan ya sa ta tashi da ke da hijab ɗin da ta yi sallah a jikinta, ta ɗauki ɗanta tana tsotsar yatsunsa ta fito falon. Tsayawa ta yi turus ganin wani shirgegen baƙin mutum zaune a kujera, sai wani kaɗa kiɗin mota yake. Zuba mata ido yayi da mugun mamaki ya washe haƙoransa da su kaɗai ne farare a jikinsa ya ce, a'a Amina, ƙara so mana. Haɗiye wani yawu tai mai ɗaci, ta taka ta isa ga kujerar kusa da ita ta zauna tana ci gaba da yi wa ɗanta wasa ta ce, sannu, ina yini? Sake washe baki ya ce, lafiya lau Amina, a lalle gaskiya ne.
Dole maza su ruɗe, wannan kyakkyawan iri haka, masha Allah, haha, ai sai daga baya nake samun labari ke ɗin ɗiyar abokina ce Auwal. Ko da yake yanzu ya tashi daga aboki ya koma uba. Ya ƙarasa maganar yana sosa sanƙonsa yana wata ‘'yar munafukar dariya. Ɗago manyan idanunta ta zuba shi a kansa ta ce, "Amma kamar ban gane ka ba." Dariya ya ce, "Ai daman ba za ki san ni ba, yanzu dai da dalilin sanin nawa ya kama gashi na kawo kaina. Ex-husband ɗinki bai ba mu damar haɗuwa ba, ko lokacin jimurɗar aurenku, lokacin da yake matsayin hoto a gurinku. Kar da yana cika ki da surutu, a takaici ni sunana Barista Bashir ɗan Kano, amma yanzu ina amsa sunan Justice ne. Abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi. To Allah da ya yi ikonsa, bayan ɓatanki muka ƙwace ki a hannun wancan azzalumin mijin naki." Wani mugun kallo take watsa masa. Ya lura, amma da ke alƙali ne haka ya shanye ya maze ya ci gaba da kwararo bayani yana cewa, "So bayan bayyanar komai ne na nuna sha'awata ta aurenki, duba da ita kadara mai tsada adana ta ake, ba a barinta tana kara kaina a hannun yara. Shi yasa da na jikin dawo na gaza ƙasa a gwiwa na taho don gabatar da kaina gare ki, da fatan zan samu karɓuwa." Bata fasa watsa masa mugun kallon da take yi masa ba har ya ida, sannan ta yi wani murmushi ta ce, "Oke, dama kai ne Bashir ɗan Kano, lallai na jima ina jinka kuma ina ganin irin hukunce-hukuncenka na zalunci. To Malam Bashir, in ji ni ka faɗa a Abba na in kun haɗu, wannan hajar a kai kasuwa, domin kuwa ni ba matar yara ba ce, sannan kuma ka kiyaye shiga hurumin wani, akwai haramci." Hisham ɗin dai ta yi masa murmushi ta tashi ta bar masa gurin. Ya yi sakato yana kallon ikon Allah. Cijin lips ɗinsa ya yi, tabbas yarinyar ta kai kuma ta doke, dole ashe abin da waɗancan ƙananan yaran suke yi wa kenan. Ai kuwa duk yanda zai yi sai ya yi ya mallake ta, ya koma gefe yana ma mahaukata dariya. Shi yanzu ma addu'ar da yake yi, Allah ya sa Hisham ya mutu kowa ya huta. Shi ko Jamal ba zai wahalar bazarwa ba, tun da dama ya faɗa masa mahaifinsa ya ce muddin ya raba Amina da Hisham ya aure ta ba zai taɓa yafe masa ba. Haka kuma mahaifiyarsa ita ma ta ce in dai shi ne ya sace Mina to kar ya je neman aurenta, in kuwa ya je nonanta da ya sha Allah ya isa. Duk kuwa da cewa Abba ya ba shi dama don har sadaki da kuɗin aurensa ya ba wa Abba, yanzu so suke su taushi Baffa da Gwaggo. To zai san yadda zai ya fitar da bayanan yadda suka yi suka sace Mina suka raba ta da mijinta. Murmushi ya tashi yana cewa, "Amina kenan, baki san waye ni ba, shi yasa kike wannan shirman. Ba zan ce miki komai ba, wannan daɗin da gayu suke wa hauka a kai, shi ma sai ya ɗanɗana, sai ya je ƙarshen daɗin." Tashi yayi ya fice daga falon ya shiga motarsa ya tafi yana saƙa yadda wasan zai fara. Tabbas sai ya yi musu ƙwalelan wannan kyakkyawar mata. Ya san idan ya same ta ko cikin abokansa sai ya ƙara girma. Za su gane shi ma har yanzu yana baza capacity ɗinsa. Murmushi yake shi kaɗai yana saƙa mugun zare. Yana ayyana yadda zai rikita lissafin samarin guda biyu, ya yi musu ƙafar baya, ya yi wub da zinariyar tasu, ya alkinta ta kamar kuɗi. Dariya yake yi sosai kamar wani zautacce, haka ya isa gidansa ɓangaren amaryarsa Raliya ya shiga. Ya kalle ta yi murmushi ya ce, "Ke har yanzu da sauran zaƙinki, kira mun Masa'uda da Baraka da Basira." Babu musu ta fita domin tsoronsa suke ji kamar mala'ikan ɗaukar rai. Ba su ɓata lokaci ba sai ga su sun rankayo su huɗun duka, ya zuba musu idanu yana ƙare musu kallo. Ya yi dariya ya ce, "Baraka, je kike da ke aka fara, da ke za a gama. Masa'uda, tun da kika zo gidan nan baki taɓa zuwa hutu ba, saboda haka ki ɗan je gida ki huta, na sake ki saki ɗaya, zan yi sabon zubi yauwa. Ke ma Harira, wallahi nonuwan ki sun zube, na gaji da tattaro su idan zan tsotsa, saboda haka ki je da ɗaya ke ma ki huta, kya ɗan tsantsane zuwa wani lokaci." Dariya ya Baraka ta ce, "Wai kuwa Bashir, kana tsoron Allah anya? Yanzu a haka kake son namu 'ya'yan su je su rayu a gidan mazajensu? Anya kuwa Bashir, kai kenan auri saki, yanzu dan Allah kai wannan rayuwar ka zaɓa wa kanka, yanzu fa sai ka ce wata zaka kawo." Dariya ya ce, "Kamar kin sani Baraka, ha ha ha, shi yasa nake son tafiya da ke wallahi. Ina faɗa miki wani dami na tsinta a kala, matar ɗan wajen Alhaji Aliyu Matazu wacce ake ta jimurɗan nan a kanta. To yanzu dai ta yi firi kuma ubanta ya ce in nemi aurenta, in dai tana so zai bani, kuma na san za ta so ni ko kun ganni fa ɗan caras cas da ni." Salati Baraka da Raliya suka yi. Baraka ta ce, "Haba Alhaji, Wannan ai rashin imani ne da zamba cikin aminci. Yanzu me laifin Alhaji Aliyu Matazu? Komai ya yi maka, sannan yaron nan Hisham ya zo ya ɗora dukkanmu, baka iya kai mu mun sauke farali da kuɗinka ba. Hisham shi ya kai ni makata ta farko, shi ya kai Masa'uda, shi ya kai Harira, Raliya ce kawai ba ta da rabo. Bana baya cikin nutsuwa, bai yi balantiya ba, shine zaka aure masa mata, kuma in ce har haihuwa sun yi da shi. Taɓa baki ya ce, to gashi nan dai na ga wani ɗa a hannunta, ya yi kama da Hisham ɗin, amma kishi bai bari na ƙare masa kallo ba. Ni faɗan ma ban yarda ɗan Hisham ba ne, sai dai kuma kamar fa ta yi yawa in na hango Hisham ɗin yana ƙarami shi ma. Ku tara a shirinmu na gaba masu sauraro don jin ci gaban wannan labarin naku na New Version, wanda Fauziya ta siya Umar ta wallafa yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Sai an jima.